Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, yau na yi babban kamu. Allah ya taimake ni, addu'a na safiya ci. Allah ya haɗa ni da Dr. Nazifi Inuwa. Kuma idan Allah ya haɗa ni da manyan malamai, nake nema in amfani da wannan lokacin a min nasiha. Ɗan kaɗan kaɗan mai fa'ida. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Islam.
Na akramakallah.
Ka sauka lafiya?
Alhamdulillah.
Ya Belgium?
Alhamdulillah, akramakallah.
Ana cewa, muna cewa da ta Baljika.
Beljika, na'am, haka Saudiya suke ce, Saudiya.
Akwai wani da muka yi karatu da shi, Hilmi, ajin mu ɗaya da shi. Dan Taki ne. Kuma iyayensa suna Belgium.
Belgium, na'am.
Ya yi ta ƙoƙarin na bi shi mu tafi Belgium mu zama ɗan can. Tun da ƙuruciya na ce masa a gida zan dawo. To Allah ya taimake ku.
Amin.
Ku da kuke zama a Turai, kuna da buƙatar ya zamanto gaskiya kuna tare da 'yan uwa sosai. Addini. Musamman malamai masu karantarwa ko masu ƙoƙari. Saboda nan muna da buƙatar wanda za su karantar, a can ma ana da buƙatar wanda za su karantar. Kuma duk inda musulmi ya samu kansa zai zama yana wata kafa ne wanda zai riƙe wani abu. Ba lallai ba ne sai mutum yana gurin da yake musulmi ne 100%. Wataƙila inda kake ma za ka iya ba da gudunmawa fiye da wanda yake nan zai ba da gudunmawa. Saboda haka abubuwan da kuke yi na social media ya kamata ku ƙara zage dantse kuma ku ƙara nau'anta abubuwan da ake yi domin mutane suna bibiya kuma suna amfana. Kuma ku zamanto jakadu ne wanda za ku dinga isar da saƙo na alheri. Duk wani abu wanda ake ganin wanda bai dace, wanda zai iya kawo musulunci cikas ko zai iya sawa a dinga musulunci fahimta mara kyau, ya kamata ku yi amfani da wannan kafafen sadarwa. Shi rayuwar musulmi a duk inda ya samu kansa so ake yi musulunci ya zama shine a aikace. Kamar yadda Ubangiji Ta'ala yake cewa, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Saboda haka komai namu, zaman mu, tashin mu, kwanciyar mu, aikin mu, mu'amalar mu ta yau da kullum duk ya zamanto akwai abubuwa wanda za su nuna cewa mu mutanen kirki ne, mu mutane na gaskiya. Allah kuma ya taimake ka, ya riƙo da hannu, Allah kuma ya ƙarfafe mu baki ɗaya.
Shekana ina son ce ina son ka
To, ahabbaka alladhi ahbabtani fihi.
Amin, amin.
Barakallahu fiik.
Barakallahu fiik. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.